الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Alhamis, 28 ga watan Sha'aban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1444, daidai da 31 ga watan March, shekara ta 2022. A yau da izinin Allah muke sa ran fara gabatar da muƙaddima na tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan shekara ta 1443. Sannan wannan shine kasan na farko daga cikin jerin giyan kasusuwan tafsirin ayoyin Suratu Sat. A shekaran da ya gabata mun karkare tafsirin ayoyin Suratu Safat. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki irin yadda ya ba mu lafiya, ya ba mu dama da lokaci na fara tafsirin ayoyin Suratu Safat har kuma zuwa karkarewa. To muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana wannan lokaci da dama mu ga cewa mun yi tafsirin Alkur'ani mai girma baki ɗayan shi. Alherin da ke cikin wannan wata na Ramadan, ana roƙon Allah maɗaukin sarki ya sada mu da shi. Duk wani sharri da zai faru ya fito daga kawunanmu da zai sa mu yi asara na abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya tanada na gafara da rahama da jin ƙai da yauƙaƙan arziki a cikin wannan wata na Ramadan, ana roƙon Allah maɗaukin sarki ya kare mu daga gare shi. Ya zama wajibi dukkanin inda musulmi yake ya natsu ya fahimci cewa shi fa Allah maɗaukin sarki yana da manufan da ya sa ya halicce shi. Daga cikin manya-manyan manufofin halitta ka shine wannan Alkur'anin. Idan aka ce Allah maɗaukin sarki bai halicce ka ba sai dan ka bauta mai, to ai ba ka da hanyar da za ka gane yadda bautar Allah maɗaukin sarki take sai ta hanyar Alkur'anin. Alkur'anin da annabi ya zo da shi, ya bayanin sunnoni yadda yake fassaran Alkur'ani mai girma suke a cikin waɗannan sunnoni. To wajibinka ne ya zama kasan Alkur'an nan, kasan sunnan nan. Ya asaf, ina ma a ce irin yadda mutane a yau, musamman musulmi, suka tare marayuwan duniya, suka ba ta kyakkyawan kulawa da mahimmanci, ina da Alkur'ani ya samu gatan a raba wannan daman da aka ba rayuwan duniya a bashi, da Alkur'ani ya yi farin ciki, da Alkur'ani ya rabauta. Da rayuwanmu ba haka take ba a yau. Da matsalolin da muke ciki a ƙasar nan, matsalar rashin tsaro, matsala na yunwa, Matsala na abin da ya shafi rashin ayyukan yi, matsaloli na rigingimu da fitintunu na cikin gida, na kasuwanni, na wajen ayyuka da sauransu, duk da wannan fagauniyar ko ba su kau duka ba, to Allah maɗaukin sarki zai sassauta mana. Mu kalli irin yadda a yau za ka samu mutum musulmi zai iya lissafo maka 'yan wasan ƙwallon ƙafa na kowace ƙungiyar wasan ƙwallo na Turai. Shi ba ba bature ba ne, da yawa daga cikinsu ko turancin nan ba sa ji, amma zai iya gaya maka sunan tim ɗin ƙwallo na Ingila ko na Spain ko na kaza ko na kaza, adadinsu da kuma yadda ake faɗin sunayen. Amma abin da ke ci, musulmi ba zai iya zayyano maka surorin Alkur'ani 114 nan cif, ya ce daga Bakara, misali daga Fatiha, Bakara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, kaza kaza, har zuwa minal jinnatu wan nasu ba. Da yawa daga cikin waɗanda suka yi ma timatiman ƙwallon ƙafa da waɗanda suke sha'awan ƙwallon raga da masu sha'awan kokowa ta zamani da kokowa irin namu na gida da damben gargajiya, yadda suka san ƙungiyoyin, suka san 'yan wasan, ba su yi ma Alkur'ani irin wannan sanin ba. Ba ma tunanin mu fada cikin ayarin mutanen da za su yi shari'a da annabi a ranar gobe, da cewa Alkur'anin da ya zo mana da shi tsaraba, ba ma kalli wannan tsaraban ba. Wa ƙalar rasulu ya rab inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Annabi zai ce, ya Allah, ga al'ummata nan, alƙur'anin sun ƙaurace mashi, ba sa karanta alƙur'anin ta hanyar zuwa su koyi karatun, su san harfan, su iya baƙaƙen da yadda ake furta su, ballantana su yi ƙoƙarin haddace abin da ya zo cikin alƙur'anin da sanin ma'anan alƙur'anin ta hanyar halattar majalis da malamai suka zauna domin tafsirin Alƙur'ani mai girma da ƙoƙarin aiki da abin da ke cikin Alƙur'anin. Ka je ga yadda samari da 'yan mata suka haddace sunayen jarumai na fina-finan Turai da fina-finai na Indiya da fina-finai wanda ake yin sa a yau a yammacin ƙasan nan da kuma arewacinta. Ya san jarumi wani da jarumawanci, ya san farashin ɗan wasan ƙwallon ƙafa kaza, ya san abin da kakan wasa take ciki na tim kaza na da buƙatan 'yan wasa kaza wanda za a yi cinikin wani a kan miliyan fam kaza da wani kaza da wance kaza. Duk waɗannan jaruman da yake da su da mawaƙa a nan ƙasan Hausa, ya san su, ya san garuruwansu, ya san sana'o'insu, masu aure daga ciki ya sani, waɗanda suka taɓa yi aka sake su ya sani, komi ya sani. Amma kuma Alkur'ani ya mai laifin da ba zai ba da lokaci rabin wanda ya bayar ya san waɗancan shiririta da shirme ya ƙoƙarin sanin Alkur'anin nan ba. Duk mutumin da ya zama haka yake, jama'a, akwai haɗari a cikin rayuwar shi, kuma ya zama wajibi al'umma su taru su jajanta mai, a wa'azantar da shi, a jawo hankalin shi, a lurar da shi, a riƙe hannun shi akan ɓannan da yake, a ɗaura shi akan abin da yake shine daidai, ya fuskanci tafarki mai kyau. Yanda a yau tun daga kan manya da mu talakawa mutane tunaninsu ya karkata zuwa ga zaɓen shekara ta 2023, wane zai tsaya takara kaza a jam'iyya kaza, a mukamin shugaban ƙasa ne, sanatoci ne, 'Yan majalisun tarayya ne, suwa za a tsaida a matakin jihohi da majalisun jihohi, suwa ne za a naɗa sabbin ministoci, da kaza da kaza da kaza. Ka je ka samu matashi ko dattijo, mace ko namiji, sun zauna suna ta tattauna wannan matsalan da babu ruwansu. Ba su iya ba da rabin lokacin da suke wancan shirman su komo su karanta ko su tattauna Alkur'ani, ba sa wannan. Yana daga abin da malamai suka ambata, in ka kuskura yininka ya buɗe ya kulle, darenka aka buɗe aka rufe, ma'ana ka samu awa 24 a rayuwanka baka buɗe Alkur'ani ka karanta ba, akwai barazanan ka fada cikin waɗanda za su fada cikin ƙarancin da Annabi zai yi cewa ka ƙaurace ma Alkur'ani. Kowane yininka sai ya ƙaranka wurin Allah dangane da abin da ya shafi ibadun da suke na wajibai da sunnoni da mustahabbai a kanka. La ilaha illallah sai ta yi ƙaranka, muddin ya zama ka aikata abin da ya warware ta ko ya mata rauni, ta sami illa da tangarɗa, za ta ci kwalanka ta kai ka ƙara a wurin Allah yini bayan yini. Haka za a yi wannan shari'ar. Kenan duk mutumin da yake da ɗabi'an zuwa wajen bokaye da 'yan bori, yake zuwa inda zai asaran imani da asaran kuɗi da asaran lokaci, to shawara ya bari. In ba haka ba, la ilaha illallahun ka ce kake kai hari, sannan ita za ta yi ƙaranka. Sallah da na filfilinta za su yi ƙaranka a duk kullum a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. A duk lokacin da ya zama ka yi sakaci da wata farilla cikin farillanka ko wata nafila cikin nafiloli a bisa sakaci da son zuciya, kamar yadda Shekul Islam Ibn Taimiyya yake cewa duk mutumin da yake sakaci dangane da yin nafilfili kafin da bayan salloli kuma ya ci gaba alad dawam, to wannan ba karɓan shaidan shi, kuma ana rubuta shi daga cikin fasikai kuma munafukai. Waɗannan nafilfilin da ake yin su bayan da kafin salloli da kike ganin ba lalle ne ka yi ba, dama ce, zaɓi ne aka baka, in ka so ka yi ka yi, in ka so ka bari ka bari. Su ne fa Shehul Islam yake magana a kansu, to za su yi ƙaranka wurin Allah. To ka lissafa haka abin da ya shafi azumi. Kana azumi amma baka ba Alkur'ani kulawa ba, azumi zai ke ƙaranka. Saboda cikin watanni baki ɗaya, watan Ramadana ne Allah Maɗaukin Sarki ya zaɓa, ya mai daraja da ƙima da martaba ta hanyar saukar da Alkur'ani daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza. A cikin watan Ramadana ne aka zaɓi daren da ya fi kowane dare daraja, aka martaba Ramadana da shi. A Ramadana ne mala'ika Jibril yake sakkowa wurin Annabi, suke karatun Alkur'ani har su sauka sau biyu. A Ramadana ne ake buɗe ƙofofin rahama, a kulle na azaba, a ɗaura shiɗanu, rahamar Allah ta sauka. Amma kai a matsayinka na mabiyin Annabi, masoyin Annabi, Alkur'anin nan baka ba shi irin wancan dama da kulawa da mahimmantar wanda Allah da Annabi da salihan bayi suke mashi ba, to Ramadana zai yi ƙaranka wurin Allah Madaukin Sarki. Idan lokacin zakka ta yi, kana da dukiyan da za ka fitar ba ka fitar ba, za ta yi ƙaranka. Haka abin da ya shafi hajji, haka abin da ya shafi haƙƙin makota, ɗabi'u na ƙwarai da halayya da sauransu.
Ƙara mafi haɗari shine ƙaran da Alkur'ani zai kai ka. Ƙara mafi haɗari shine ƙaran da manzon Allah zai shigar a kotun Allah a kanka dangane da abin da ya shafi ƙaurace ma Alkur'ani da kai. Ina da ma a ce irin yadda muka haddace sunayen kasuwanni da garuruwan da kasuwannin suke da kwanukan da kasuwannin ke ci, manyan ci da ƙananan cin da kasuwannin ke yi, ina da a ce mun yi ma Alkur'ani irin wannan kula da irin wannan hadda da mahimmantarwan haka. Ya kamata kullum mu riƙa lissafi, muna ƙididdiga, muna tarawa, muna ɗebewa, mu san cewa kun ga rayuwar nan, to aro ce aka ba mu. Kun ga rayuwar nan, to amana ce a kanmu. Kun ga rayuwar nan, barazana ce mai cike da haɗurra a kanmu, domin tafiya muke yi, muna fuskantar ƙiyama, muna fuskantar hisabi, muna fuskantar yanayi mai haɗari. Ka riƙa tuna dare mafi haɗari a rayuwanka da za ka fuskanta, wato daren da ka waye gari za ka yi kwanan farko a cikin ƙabarinka. Abin da ka aikata a duniya shine zai fayyana, ya faru, ya tabbata a cikin rayuwanka na dindindin. Mu ba Alkur'anin nan dama ta hanyar mu koye shi, mu koyar da shi, mu fahimce shi, sannan mu aiki da shi. Ba wai yara ne kaɗai aka ce su a sa su a makarantu su koyi Alkur'ani su iya su haddace ba. Kai ba aiko maka Alkur'anin ba ne? Yan tsakani da Allah, ko da a ce ko annabi ba za ka iya ba shi komi naka ba, sai kaɗai ka ba da lokaci wajen koyo da koyarwa da fahimtar ma'anonin Alkur'ani da Allah, in kai wannan baka girmama manzan Allah ba, ba ƙaunaci manzan Allah ba, ba ka yi abin da ya kamata ba. Amma a ce ƙur'anin da annabi ya zo da shi can cak, ba abin da ya dame ka da shi. Amma a matsayinka na ɗan makaranta kana haddace formulas domin ka ci jarabawan duniya, amma ga formuloli nan cikin Alkur'ani mai girma ka ƙi ta sa su gaba ka haddansu domin ka ci jarabawan lahira. Za ka iya samun ɗan kasuwa akwai kayayyakin saidawa a rumfan shi ko a kamfanin shi ko a stan shi sama da 100, kuma ya haddace sunan kowanne da kamfani da kasuwa da farashin yadda aka saro da abin da za a ci da kuma yadda ake sa ran a saida. In kaza ne riban zai zama kaza, in ko ba kaza ba ne riban kaza zai zama, in ko aka tsaya da tayi kan kaza to an samu faɗuwa. Ya haddace wannan. Amma da za ka kwankwasa shi bai iya izifi ɗaya ba. In ma ya iya izifi ɗayan to bai san fassaran wannan izifi gudan ba. In ma ya san fassaran, za ka same shi bai aiki da abin da ke cikin wannan izifi guda. Jama'a, akwai haɗarin da ya wuce wannan? Mata an ninke su a cikin gidaje, su fita su nemi ilimin addini, a ba su wannan dama. Da yawa ko an ba su daman, madadin ma makarantar sun fi cewa hira, tsegumi, 'yan gulmace-gulmace da sauransu. Ai ta rayuwa cikin wahala da kunci da takaici, amma al'umma su kasa fahimtar wai inda aka dosa, inda aka baro da inda za a koma. A matsayinka na magidanci, Allah maɗaukin sarki sai ya tambaye ka haƙoƙin waɗannan iyalanka dangane da abin da ya shafi addininsu da kuma Alkur'ani a keɓe. Ka bar su bibiyan fina-finai da waƙe-waƙe da mujallu da littattafan soyayya da labaran da da na yanzu, wannan shi ke kan kunnuwansu. Madadin su kamo tashoshin da ake tafsiri, tashoshin da ake karatun Alkur'ani da wa'azi, sun bi gwammace su kamo tashoshin da ake sa kaɗe-kaɗe da raye-raye, abubuwan da za su Ɓata tsakanin bawa da mahalicin shi, su haifar mai da nifaƙa a cikin zuciyan shi, a samu matsala, ka fada cikin maƙiyan Annabi ba tare da ka sani ba. Mai nazari jama'a, mutuwa zami komin daren daɗewa. Ayyuka na ganganci ko mu karanta, in so samu ne mu ba su. Gina daga cikin ganganci mafi muni shine ka ga bawa ba abin da ya dame shi dangane da hidimta ma Alkur'ani. Kuma Allah maɗaukin Sarki zai tambaye ka kuɗin da kake samu, Allah zai tambaye ka a kansu. Ba ma tunanin mu ware ko da naira 1 ko dala 1 domin mu hidimta ma Alkur'ani da shi, domin neman dace da kuma yarda na Allah Maɗaukakin Sarki. Tun daga kan matakanmu na ƙasa waɗanda suke sana'an hannu ta hanyar leburanci, ba ka tunanin me kake ware ma addininka, me kake ware ma Alƙur'aninka, ba wannan a cikin lissafinmu. Har zuwa manyan 'yan kasuwa da za a cira a tafi ƙoli, ma'aikata tun da kan mai gadi, masinja, har ya zuwa kan shugaban ƙasa. Mu sani Allah maɗaukin Sarki zai tambaye mu, zai tambaye ku dangane da kowace irin dama da ya ba kowanne daga cikinmu dangane da abin da ya shafi wannan addinin. Kamar yadda muka sha ambatawa, akwai wasu tambayoyi guda huɗu masu haɗari, wanda don ka tsallake haɗarin farko na yayin cikawanka, Allah ya maka gata ka cika da kyau da imani, akwai haɗari na biyu. Wannan haɗarin shine tambayoyin cikin kabari. Idan Allah madaukin Sarki ya yi ma lutufi ka tsallake waɗannan tambayoyi na cikin kabari, to akwai haɗari na uku, shine tambayoyi guda huɗu da sai ka ansa su kafin kafanka ta miƙa ta gara ka wuce wajen hisabi. Daga ciki sai an tambaye ka dangane da rayuwanka baki ɗaya, dangane da ƙuruciyanka khususan, dangane da dukiyanka, ya ka nemo, ya ka kashe. Sannan sai an tambaye ka dangane da gudunmawanka ga addinin nan. Daman da kake da shi na ilimi, dama na dukiya, dama na mulki, dama na sarauta, dama na kasuwanci, dama na ƙuruciya, dama na dattakonka, dama na fasahanka, dama na komi. Wani himma da ƙwazo da gudunmawa ne ka ba addinin Allah domin addinin ya ci gaba ya sama? Sai ka ba da ansan sannan za ka tafi filin kiyama. Don filin kiyama matakai ne masu cike da manya-manyan haɗarra, wanda kowane ɗaya daga ciki kai sakaci da shi, baka tsallake cikin aminci ba, ka tabbatar da jahannama rot. Kuma duk waɗannan matsalolin da ɗaukan mataki na kauce masu ko gyara su, shin da yau muna raye ba mu mutu ba, a nan gidan duniya za mu iya gyara shi. Daga ran da muka tattara inamu inamu aka kai mu, to daga ranar an samu matsala. Duk wani biki da duk wani taro da duk wani addu'a da za a ce za a yi maka bayan mutuwa, in wane ya yi mutane, ba zai ma amfani ba in kai ba kai abin da Allah yake so ba. Kar ku manta Abdullahi dan Ubayyu dan Salul, jagoran munafukai, Annabi fa yi mai sallah, sabai ne mamun fa, rigan Annabi ne a jikin shi, Annabi ya sa shi a kabari mai addu'a, ma Allah madaukin Sarki ya ce ban karɓa ba. To sai waɗannan tukarin. Kar ku manta akwai wata baiwar Allah, talaka ce, baiwa ce da ke hidima a masallaci, amma Annabi mata addu'a. Bayan da ta rasu aka yi mata sallan gawa cikin dare, aka ta aka binne ta, Annabi bai sani ba. Da safe ya tambaye ina wanci, aka ce ai kaji kaji kaji. Ya ce don me ba ku sanar da ni mutuwanta ba?
Suka ce, ai manzon Allah, ba mu san mu da kai a wannan tsohon daren ne. Annabi ce, dulluni ala qabriha, mu je ku nuna man kabarinta. Annabi ya je mata sallah. Bayan da ya ƙare ya ce Allah madaukin sarki ya haska kabarrukan duk wani mumini da ke wannan makabartan a wannan daren, albarkacin sallan da ya mata. Kaga rabon kaza bai hawa sama ko rabon kwado ko ya hau ba. To ku sani, duk mutumin da ya bi Allah a kowane mustawa yake, Allah maɗaukin sarki yana nan kuma zai tuna da shi. Ka daina kallon wani, ka daina kallon su wani. In wane maka laifi, annabi ne ya maka. In wane maka laifi, ƙur'ani ne ya maka. In ba ka son wani kuma sai ya sa ka ƙi annabi. In kana ƙin su wani, wannan sai ya sa ka ƙi alƙur'ani. Jama'a, mun gano wannan da kyau ku? Kuma alama ne daga cikin alamun ban son wani. To saboda haka ƙur'anin da yake biyawa ko ban son shi, kaga ƙin shi ya shafi me? Alƙur'ani. Asali shi Allah in ya tashi kallo ba wanin zai kalla ba, ka ƙi alƙur'anin shi zai kalla. Wannan yasa lokacin da munafikai suka riƙa sukan sabon annabi, su kuma sabon nan su ne dakarun kare alkur'ani da yaɗa shi. Allah madaukin sarki ce, qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi. In gaje ka karanta hadisin, ba inda suka soki annabi ko Allah ko alkur'ani, amma sun soki alarammomin da suke koyo da koyar da alkur'ani. To rusa su daidai yake da rushe Allah da annabi, domin su ne 'yan dakon da za su isar da saƙon Allah. To ka bi ka sa ƙafa ka hambare su. To sai Allah madaukin sarki ce, o'o, yanzu a ce ayoyinmu, yanzu a ce manzanmu, yanzu a ce Allah da kanshi kuke mai izgilanci. To lata a taziru, kar ma wanda ya ƙoƙarin laliban wani uzuri, wani hanzari, wani dalili, wani hujja da ya sa yi wancan ya zo da shi, sha kuruminka jiki magayi. Jama'ar nan, mun fahimci wannan da kyau ku? Yanzu yadda mutane suke hankoran su san 'yan takarkaro na jam'iyyu, su san su a iya mu'amala da juna, masu canza sheƙa suna canzawa, masu bibiyar labaran ƙasashen waje da na gida akan al'amarin siyasa da gudanar da mulki da tsaro, ana ta ƙoƙarin yin wannan. Da za su raba biyu, su wancan ɗin, sannan su ba Alkur'ani dama shi ma ɗan tauna shi, da al'amari ya yi haske a ƙasan nan, da an ga yauƙaƙan arziki, da al'amuran tsaro sun taƙaita da dai sauransu. Da bayan Allah zaman gulma da tsegumi da hira da shantakewa da hutawa da suke cewa suna yi, da za su ɗiban ma Alkur'ani awa ɗaya a kullum. In muka ce Alkur'ani, mun haɗa hadda sunnar Manzon Allah. A ce ka zo ka zauna, an yi karatu da kai, an yi tafsiri da kai, an yi karatu da ke, an yi tafsiri da ke, da ke da 'ya'yanki, da kai da 'ya'yanka, da kun ga alherin da zai sauka a gidanku. Domin wannan Alkur'anin sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Allah madaukin sarki ya saukar mai da cewa fihi zikrukum, ko mutanen Makka, darajanku, albarkanku, ambatanku yana cikin shi ne. Mu musulmi, al'umman annabi, jama'an Alkur'ani, jama'a, darajanmu da cin nasararmu da ambatanmu yana cikin Alkur'ani ne. Idan kana cikin al'umman annabi, ya zama baka ba Alkur'ani wannan kulawan da wannan mahimmantarwan da daman ba, to ina maka albishir da wahala da kuncin rayuwa baka fara gani ba. Wallahi tun mu daina bata mu kanmu lokaci, mu daina biye-biye. Qur'ani ya gaya mana, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya juya ma Alqur'ani baya, wallahi sai ya rayu cikin wahala da takaici.
Na rantse muku da Allah, wannan aya ce ta Alkur'ani cikin Suratul Taha. Dama nan za a tsaya to da sauƙi. Sai Allah ya ce wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama. Ranar kiyama duk wanda ya juya ma Alkur'ani da sunna baya, to zai tashi makaho ne. Qala rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira. Yace ya Allah, ya aka haka yau kuma ka tada ni makaho bayan da ina ji, ina gani, hankali na kwanci? Qala kadhalika atatka ayatuna. Kaga can baka fahimci zikiruna ba, to ayatuna, haka ayoyinmu suka zo maka, fanasita, kai kunnun uwar shegu da su. Haka zalikal yawma tunsa, haka kai ma a yau Allah zai manta da kai. Rahaman shi ko sai dai ga wasu na ci. Ba an baka dama a duniya ba? Eh, da za mu ba Alkur'ani ɗan lokaci kaɗan cikin lokutan da muke yi na danne-dannen waya, kana chatting, kana comment, kana liking, kana kaza, kana posting, kana waye, kana tweeting, kana waye, kana duba Facebook, kana duba Instagram, kana duba Telegram, kana duba WhatsApp, kana duba kaza, kana duba kaza, ka shantake, kana wulaƙanta kanka akan waɗannan abubuwan, ba amfani da za ka samu sai fustina da musiba a makomanka. Don Allah madaukin sarki bai halicce ka kan wannan sakaracin ba. To ɗibo ma Alkur'ani wani lokaci ka jingine waɗannan abubuwan ka bashi ka gani. Mun ce abubuwa sun rikice a ƙasa, an kasa gano bakin zaren. Sama sun ce suna iya bakin ƙoƙarinsu, nan ƙasa an ce ba abin da suke yi. Abubuwa iri iri iri, ana ta zargi. Su wanda suke aikin su ma suna zargin an zalunce su, an cuce su, an masa rashin gaskiya, an masu kama karya, an masu kaza. Su waɗanda ake cuta su ma haka suke. Abubuwa iri-iri, an cika da zargin juna. Wallahi harkan da za mu bi mu kama mu fita daga cikin wannan matsalan yana cikin Alkur'ani. Ka faɗi ya zama laifi, ka ƙi faɗi ya zama laifi. Kai, gara mu faɗa mu haƙura da laifin bakunanku. Ƙur'ani ya ce wa daraballahu masalan ƙaryatan kanat aminatan mutma'inna. Haka Allah ya buga misalin wata alƙarya. Wallahi duk sanda na ji wani yana tafsirin wannan ayan, ko na zo ina karanta ta, ko ina bayani, ina ishara, ina kwatance zuwa gare ta, ji nike yin da kasan da Najeriya Allah yake. Kanat aminatan mutma'inna, ƙasan tana natse, hankali ta kwance. Ya atiha rizquha ragadan min kulli makanin. Arzikin wannan ƙasa yana zuwa mata ayyalwace kuma ta kowane ɓangare. Ƙasan China ta ce ta yafe sauran ƙasashen Afirka kaf a je a ci daɗi lafiya, ta amince ma Amerika da Turai su ci kasuwan wannan ƙasashen, amma ita a bar mata Najeriya kaɗai. Babbar kasuwa ce da duk abin da ka kasa a ƙasan zai ƙare, saboda albarkan yawan jama'a da ke cikinta. Duk abin da ka kasa a ƙasan zai ƙare, duk abin da ka noma a ƙasan za a cinye shi. Ga arzikin noma, arzikin kiwo, arzikin man fetur, arzikin kaza, arzikin kaza, arzikin kaza. Duk abin da ka ɗaga a ƙasan nan arziki ne. Ya atiha rizquha ragadan min kulli makanin. Abin da ke ce fa kafarat bi an umillah, sai 'yan ƙasan suka kafirce mu ni'imomin Allah ta hanyar shirka, ta hanyar bida'a, ta hanyar fasikanci, ta hanyar miyagun ɗabi'u, take haƙƙin iyaye, musguna ma maƙota, gurɓata tarbiyyar 'ya'ya, lalata harkan kasuwanci, harkan siyasa, harkan gudanarwa, harkan zamantakewa, harkan addini baki ɗaya an susuta shi. Fa kafar bi an umillah.
Sai ce fa'azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi. Duk ƙasan da ta yi wannan abin da Allah madaukin sarki ke farmakinta da shi shine Allah ya ɗanɗana mata yunwa da tsoro. Bima kanu yasna'un. Allah ce dan abin da fa suka yi ne. Zahar al-fasadu fil barri, ɓanna ya faru ƙarara ana yi a tudu, ɓanna ya bayyana ƙarara ana zuwa tsibirai, ana zuwa bakin teku, ana shiga cikin jiragen ruwa, ana tafkata asan saɓan Allah fil barri wal bahar. Duk inda ka je babu daɗi, ce ko bima kasabat aidin nas. Wallahi dan abin da mutane ne suka yi. Sai ce liyuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'un. Duk wannan abin da kaga Allah yana yi ku, daga wannan aga kaman yi sauƙi, a afka cikin wancan ya ƙara zafi da tsanani, Allah yana mana, yana alatin ɗinmu ne, mai yiwa za mu koma mu gyara. To menene matakin da za mu bi mu gyara? Allah maɗaukin sarki kawo mana gudunmawa mu samu sauƙi da sassauci na matsaloli da muke ciki, shine mu koma ma Allah. Li'ilafina nan falyabudu rabba hazal bait. Ai yana daga in Allah maɗaukin sarki yana son ya ruɗa al'amuran ku, ya susuta ku, ku shiga cikin matsala da matsatsi, shine sai ya katse hanyoyin sufurinku. Ya ce li ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf. Ai da suke abin da ya kamata sai ya buɗe hanyoyi, ana ta fatauci lokacin sanyi da zafi, kowa yana harkoki, arziki na ta zuwa. Sai Allah ce falyabudu rabba hazal bait. Sau haka jama'a su bauta ma ubangijin wannan ɗaki mai alkur'ani kenan. A koyi ƙur'ani, a san yadda za a bauta ma Allah, a iya tafsirin alkur'ani, a bayyana ma al'umman duniya yadda ma'anonin alkur'ani suke. Sai ce allazi at'amahum min ju'in. Ƙur'ani ya ce su Ƙuraishawa da suka samu aminci, cikin amincin sai Allah maɗaukin sarki ya ci da su bayan da suna cikin yunwa. Wa amanahum min khawfin, kuma ya amintar da su daga tsoron da suke ciki. Amma me sinadarin? Falyabudu rabba hazal bait. Falyabudu rabba hazal bait. Mun koma ma alkur'ani. Matsalar mu shine idan matsaloli irin waɗannan suka taso, malamai da shugabanni sai su ce a je a sauke alkur'ani. Ba fa abin da ake nufi ba kenan. Mun komo makarantar alkur'ani, mun cika majalis na tafsirin alkur'ani, kuma ba alkur'ani tafsiri na biki na shekara ba. Kamata yi duk lokaci bayan lokaci ana zaunar da al'umma ana masu tafsirin alkur'ani ko tafsirin maudu'i ko kaza ko kaza, a ɗauko wata matsala cikin matsaloli a ce to za a tattauna dangane da abin da ya shafi alkur'ani ne. A ce tafsiri ko wa'azi na ƙasa ko wa'azi na jiha ko na mako ko na unguwanni, to ana son duk malamin da zai hau to za a yi tafsirin soti Yasin ne misali, da bayanin abubuwan da suka kunsa, a raba ayoyin ga malaman, a ce kowa ya hau, kai za ka yi nazarin ayoyi daga kaza zuwa kaza ne, ka fitar da ma'anoni, ka fitar da hukunce-hukunce, ka fitar da kissoshi, ka fitar da ibar da iratin da kaza da kaza. Kai naka kenan, in ka sauko kuma wani zai kaza, in wancan ya sauko haka zai ya zama an ritsa alkur'ani tun daga Fatiha zuwa minal jannati wan nasi. Haka ake ma al'umma. Ka gaya min yadda al'umma za su bata, ka gaya min yadda al'umma ba za su samu sauƙi da sassauci daga mahalicinsu ba. Jama'a muna gano wannan? A ce yinin ka yi fita wai baka buɗe alkur'ani ba. Ka ga musulmi azumin Ramadana zai shigo, duk harkan da ake na tafsirin alkur'ani ba ruwan shi, ba abin da ya dame shi, kuma wallahi musulmi ne. Kuma da haka yake cewa ba Shi mai ƙaunar manzan Allah ne. Allah ka ƙara kai haske cikin kabarin Malam Abubakar Mahamudu Gumi. Ya ce Raddul Azhani ila ma'anil Qur'ani, dawo da hankulan mutane zuwa ga ma'anonin Alkur'ani. Haka Allah maɗaukin sarki ya ba mu labarin wata alƙarya, suna alƙaryan nan Saba, da Allah ya mata 19 na arziki. Ya ce jannatani an yaminin wa shimalin. Abun farin ciki, wasu irin gonaki ne na alfarma wanda duk abin da rayuwar ɗan adam ke buƙata akwai a ciki. In za ka garin Saba, manyan gonaki ne, gidan gona ne ga su nan dama da hagu, arziki ne ga shi nan pololo. Ƙa'idan kawai kulu min rizqin rabbikum washkuru la, ku ci arziki ga nan ku bar shi inda yake. Ƙa'idan ku gode. Me godiyan? Ku bauta ma Allah. La in shakartum la azidannakum. Amma abin da ke ci su wata zai kafirci. Allah sai ya canza gonakin da gonan goruba, da gonan giginya, da gona na taura. Kaga duk wannan aka haɗa ka da su, an haɗa ka da jidali. Ka kaddara ko zuwa gidan surukai kai aka ce an kawo maka goruba, an baka aiki, kuma wallahi kai ba bakon arziki ba ne. A ce ka je gidan surukai, sai surukanka su ba su giginya ƙwallo guda ko ƙwallo biyu, adadin ku adadin ƙwallayen da za a kawo, a ce shine garan da aka yi muku. Anya ku ga bakin arziki ne? Ko a kawo muku taura, ko a kawo muku ɗinya, ko a kawo muku aduwa. An gano wannan da kyau ku? To wannan ne Allah madaukin sarki ya canza masu gonakinsu da shi. Ya ce sakamakon da za a yi masu kenan, sakamakon bijirewa shine yunwa da tsoro. Allah ya ba mu labarin Banu Isra'ila yanda ya masu 19 na arziki. Banu Isra'ila jama'a cikin ni'ima suke. Kowa yana da labarin manna wa salwa. Ga salwa nan ko'ina su yanka su ci, ga darɓa nan ko'ina tana sauka su ɗiba su sha. Amma suka kafirce ma ni'iman da Allah ya musu, suka yi ta surutu, suka rena annabin Allah, Annabi Musa. Suka ce kai lan nasbira ala ta'amin wahidin, kullum abinci ɗaya dai. Roƙon mu Allah maɗaukin sarki ya canza, kawai amfanin gona muke so. Allah ce Banu Isra'ila aya haka, to ku koma ƙauye. Aka zuba masa ƙasƙanci da talauci da matsatsin rayuwa. Aka ce to ba dai doya da rogo da dankali da makani ba, ku je ƙauye, a can ake noma su. Mutumin da yake cin naman kaza ya sha juice, ya ci a mai da shi gonan da zai noma tafarnuwa ko albasa, ya koma yana noman rani cikin sanyi da matsatsi. Kaga ko rayuwar duniya ta ta gigita. Matsalan bijire ma ni'iman Allah kenan. Babban ni'iman Allah shine Alkur'ani jama'a. Duk wanda ya bijire sai jikin shi ya gaya mashi wallahi. Wallahi sai mun sha mamaki. Ku gwada ku kama Alkur'ani da gaske, za ku ba mu labari. Duk wanda ya kama Alkur'ani sai Allah maɗaukin sarki mai rayuwar shi albarka, kuma sai ya sauwaka mashi matsaloli da matsatsin rayuwar nan. Mun gano wannan da kyau ku? Jama'ar Annabi, a matashiyan tafsirin bana da za mu yi a matsayin muƙaddima, mun yi mata take da min alamati muhabbatihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta'allumul Qur'anul Karim. Yana daga cikin alamun da za a gane cewa kai ɗin mai ƙaunan Annabi ne, shine ta hanyar koyon Alƙur'ani mai girma. Inda ya kai mai ƙaunan Annabi ne, qul in kuntum tuhibbuna Allah to fattabi'uni. In ka ba Annabi, abin da Annabi zai fara baka mafi daraja shine baka Alƙur'ani.
To yana daga alamun da za a gane, kai ma ka gane cewa kai na annabi ne, to shine ka je ka koyi Alkur'ani, karatun shi da tafsirin shi, ka aiki da shi, ka karantar da shi, ka kira zuwa gare shi, sannan ka ba shi kariya. Wannan ɗaya ne daga cikin alamun da ke nuna kai mai ƙaunan annabi ne. Amma baka ɗaya daga ciki, kawai rayuwa kake afa manyan shi mukibban ala wajihihi, kuma ka ce kana jiran tallafin Allah. Me kai mashi? Tun kafin a haife ka Allah yake kerere da hidima da kai, yayi da iyayenka, har aka yi cikinka aka haife ka hidima yake maka, har ka girma ka balaga hidima yake maka. Kai kuma yanzu ka ce wai ba za ka bi shi ba, kuma ka daddale laɓa wai kana jiran wai ni'ima ya sauka. Ai wanda kaga suna saba ma Allah ma, Allah yana miƙa masu duniya ko, to ta lalace mai kaman saki. Akwai ranan gamu, akwai ranan haɗuwa, akwai ranan ƙin dillanci na tafi. To yanzu kai da kanka za ka gane lallai ilalla annabin nan kuna tare kana son shi ko biye-biye ne kawai. Shine mala ya ce min alamati muhabbatihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta'allumul qur'anul karim annatik bi shari'atihi. Alama mafi girma da za a gane cewa bawawa ne mai son annabi ne shine a gan shi yana koyan Alkur'ani da koyan ma'anonin Alkur'ani, wanda shi Alkur'anin a ba wurin shi ne yake furuci kuma ake jin bayanin shari'ar da annabi ya zo da ita. Idan ya zama kai ɗin baka ba Alkur'ani wannan daman ba, to ta yaya za ka san shari'ar da annabi ya zo da ita? Ta yaya? Ai baka san komi da ya shafi annabi ba. In kana son ka san abin da ya shafi annabi, yana cin Qur'ani ai. Kai baka je ka koya ba. Wal mudawamatu ala tilawatihi, da kuma dimantan karanta Alqur'anin. Ko da ka je kana koyo, amma in kan ninke ka aji ka koma kana hira da wasanni da holewa da shirme, baka san annabi har yanzu. Na daga cikin alamun san annabi dimantan karanta Alkur'ani, ka yi da safe, ka yi da rana, ka yi da yamma, ka yi da dare, ka yi da asuba, haka. Mun gane? Ya zama kana circulating Alkur'ani a dukkanin ɓangarorin rayuwanka. Sannan wa fahamu ma'anihi, da ƙoƙarin fahimtar ma'anonin shi Alkur'ani, shine muke yi yanzu. Ba ka cikin wanda za su yi ƙoƙarin fahimtar ma'anonin Alkur'ani, to jama'a akwai matsala. Wa kazalika ta'allumu sunnatihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka yana daga cikin alamun kai mai son annabi ne ya zama kana koyan sunnan annabin, wa ta'alimaha wa muhabbatu ahliha. Bayan ka koya, ka san ma'anonin, ka yi aiki, to kuma sai ka koyar, sannan ka so waɗanda suke ahalul Alƙur'an ne, ahalus sunnati rasulillahi ne. Wannan alama ne daga cikin alamomin kai mai son annabi ne. Kila kun fahimci wannan. Idan ya zama koyan Alkur'ani bai cikin barnamaj ɗinka, bai cikin program ɗinka, ka koyi Alkur'anin, dimantan karanta shi baka tsara wannan ba, ko ka koyi karatun Alkur'anin kana karantawa kullum kullum, sannan baka fahimtan Alkur'anin ta hanyar koyo ka san fassaran da Alkur'ani ke ɗauke da shi, ko duk kana waɗannan, amma maganan koyon sunnan annabi da fahimtan abin da saƙon yake ɗauke da, da aiki da abin da ka koya na Alkur'ani da sunnan baka yi, to na ma da matsala. In duk waɗannan kana yi, to.
Wajibi ne kuma sai ka karantar da waɗanda ba su sani ba. A ca ne kowa ya zama malami ba, amma an ka ga wani ya yi kuskure, ka gaya mai ba daidai ba ne a cikin Alkur'ani, cikin hadisi ko cikin bayanai. Sannan mafi matsala shine ƙaunan al'umman Alkur'ani da sunna. Ya daga cikin alamun da ake gane mutum bai da alaka da annaba kusa ko a nesa shine haka kawai ya tsani mutanen Alkur'ani, ya tsani mutanen sunnar Manzan Allah. Ni ba na son wani, ni wani bai man ba, ni jina bai haɗu da shi ba, ni kaza, ta kage kage maganganu. Allah ba wannan ba ne, Alkur'ani ne kake ki, zuciyan ba ta son Alkur'anin da su wani suke tare da shi. Kakka taba raba ɗaya biyu, wannan shine. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Yanzu waɗannan abubuwan bai kamata a mana shimfiɗa da su mu san su kafin mu nasa cikin tafsirin ba. Ka ji yadda wasu al'ummomi da aka saukar masu da littattafai ma'annabawansu su karantar da su suka bijire, yadda Allah ya riƙa yin ƙulun ƙulufita da su. Mu ga Alkur'anin muna yadda muka so, kuma Allah maɗaukin sarki ya rabu da mu, ya ƙyale mu. Wallahi ba ƙarfin shi muka fi ba. Qala al-Qadi Iyad, Malam Alƙali Iyad ya ce, wa min ha ay min alamati muhabbatihi, yana daga cikin alamomin da ake gane wani mai ƙaunan annabi ne, an yuhibbal qur'ana alladhi ata bihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A ga mutum na son Alƙur'anin da annabi ya zo da shi. Ba baka ba da labarin ni mai son Qur'ani ba, ina ma da Alƙur'ani na fanshe shi na ɗaki na. Ba wannan ake magana ba. Ana magana ne akan an ganka a majalisin Alƙur'anin wajen koyan iya karatun shi ko koyar da shi ko koyan tafsirin shi ko sauran tafsirin Alkur'anin. Wannan shine alama daga cikin alamun kai mai son annabi ne. Wahada bihi, kuma ka shiryu da abin da Alkur'ani ya zo da shi, ma'ana duk abin da Alkur'ani ya karanta da kana bi sau da kafa. Sannan wahata da, sannan kuma kai me ka shiryar da shi al'umma dangane da Alkur'anin. Ka bo shirya Alkur'ani, ka shiri da Alkur'anin, sannan ka yi tallan shiryan Alkur'ani zuwa ga al'umma annabi. Ta khallaka bihi, sai kuma ka ɗabi'antu da ɗabi'un da Alkur'ani ke ɗauke da shi. Hatta qalat Aisha radiyallahu anha, har sai da ya kai ga Sayyida Aisha, Allah madaukin sarki ya ƙara mata yarda, tana cewa inna khuluqa nabiyallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana alquran. Ta ce kun ga ɗabi'un annabi, to Alƙur'ani ne. Duk abin da ka ji Alƙur'ani ya ce a yi, to annabi ya riga kowa yi. Duk abin da ka ji Alƙur'ani ya ce a bari, annabi ya riga kowa bari. Wannan hadisi Al'imam Muslim ne fitar da shi a littafin da ke bayani akan hukunce-hukuncen sallan matafiya. Wa muhabbati hilil Qur'an, yana daga cikin alamun kai mai son Alƙur'ani ne tilawatuhu, a same kana karanta Alƙur'anin, wal amalu bihi, da aiki da Alƙur'anin, wa tafahumuhi, da ƙoƙarin fahimtar Alƙur'anin. Taya za ka fahimci Alƙur'ani ana tafsirin shi baka nan? Mun gano wannan da kyau ko? Yana daga cikin alamun kai mai son Alƙur'ani ne sai ka karanta shi, ka yi aiki da shi, ka ji tafsirin shi. Wannan magana yana cikin littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa na al-Imam Al-Qadi Iyad, a jizi na 2, shafi na 576. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan da kyau ko? Mu kuna gane wannan? To Sayyidina Usman dan Affan, Allah ya kara mashi yadda, ya ce ya ji annabi yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wanda ya fi ku kaf shine wanda ya je koyi Qur'ani. Koyon Alqur'ani Koyan karanta shi, iya harfin shi, iya kaza, yana daga cikin koyan Alkur'ani. Ka koyi tafsirin shi, ka yi tafsiri, ka yi bayani. To duk wanda ya fi ku a cikin al'umma kakaf shine wanda ya ma Alkur'ani irin wannan gatar. Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi a littafin da ke magana akan falolin Alkur'ani, ƙarƙashin babin manta alkhairukum man ta'allama alquran wa allama. Allah maɗaukin sarki ya masa kayya da alkhairi, Allah ya tabbatar da digadiganmu. Jama'a, yau an buɗe tafsirin Alkur'ani mai girma na shekara ta 1443. Alheran da ke ciki Allah ka sada mu da shi, sharrin da ke ciki Allah ka kaɗe mana. Allah kar ka sa mai aiki irin na Yahudu da Nasara, a fara da mu ba mu kai ƙarshe ba mu gaza. Allah ka sa waɗanda ba samu labari ba su ji, su ma su dawo majalisin Alkur'ani, mu taru mu amfana gaba ɗaya. Nan muke cewa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.